You are willing. Nobody forcing you. Nobody compelling you. It is at your own discretion that you don't know that.
Okay. Means total submission to the will of Allah. If you accept Islam, then you have to worship Allah subhanahu wa ta'ala, He alone, without associating any partner with Him. And you will follow the teaching of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in observing all your duties. Are you ready for that?
Yes.
Okay, you have to repeat what I will say. Ashhadu. Ashhadu. Ashhadu.
Ashhadu.
Alla ilaha.
Alla ilaha.
Alla ilaha.
Alla ilaha.
Illallahu. Illallahu.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna. Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullah.
You are now a Muslim. What is your name before converting to Islam?
My name is Rafi.
Rafari.
Rafi.
Rafari. His name is Rafi. His name is Rafi before converting to Islam. But now, can you choose anyone among Muslim names?
I choose Muhammad.
You choose Muhammad. You really choose a very, very big and great name because it is the name of our holy prophet. I pray dedicatively that Allah subhanahu wa ta'ala will continue to show His mercy and blessing upon you. And may He give you capacity to continue to follow the footsteps of the holy prophets in respect of him that you choose your name. May God bless you. So there are other scholars, they will tell you what you will do later. Thank you. Wannan 2 million ne mai?
Sauran aikace-aikace.
Okay. Shi kenan.
Wanda suna nan wanda ba su zo a cikin nan ba.
Okay, okay. So wannan za mu sanar da shi officially. A takbir. Bawan Allah ke ne karɓi kalmar shahada. Allah ya sawa rayuwarsa albarka. Musulunci ya ƙara samun ƙaruwa. Inda mu 10 ne, to yanzu plus one. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana, yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 9 ga watan 4 shekara ta 2023. Jiya mun sanar da ku yau za a yi taro da gangami na tallafawa marayu. Kamar yadda shugaba ya faɗa ɗazu a wajen taro wanda shi shugaba da kansa ya jagoranci taron, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, Allah ya saka masa da alkhairi, cewa kwamiti da muke nema wa gudunmuwa sunan shi kwamitin marayu. Kwamitin marayu.
Ba kwamitin marayu da gajiyayyu ba. Saboda haka duk tallafi da taimako da muka nema na suwaye? Na marayu ne. Su ma gajiyayyu akwai bukatan a taimaka musu. So duk wanda ya samu dama, duk inda ya ga gajiyayye ko gajiyayya, ya taimaka masa, abu ne mai kyau. To amma ba za mu iya ɗaukan aikin duka mu ce za mu iya yi ba, sai dai mu ɗauki wani mu yi focusing, mu mai da hankali a kai. Ina fata an fahimci wannan. So aikin da muka ɗauka muke yi shine tallafi na marayu. Akwai gajiyayyu irin su Sheikh Sale, har da majalisar su tana nan a cikin masallaci. To amma wannan suna ƙarƙashin shugaban kwamitin tafsiri, ba ƙarƙashin shugaban kwamitin marayu ba. Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwarsu. Kwamitin marayu, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan bayin Allah sun yi aiki ba dare ba rana, kuma sun iya bakin ƙoƙarin su wajen riƙe amanar da kuka danka musu. Kuma yau da idanunmu mun ga yadda suka aiwatar da ita. Ba mu yi nadama ko regretting na naɗa wannan kwamiti ba. Sun riƙe mana amana gwargwadon abin da za su iya. Ba mu ce 100% daidai suke ba, amma a irin rayuwar da muka samu kanmu a halin yanzu, wato samun irin kwamiti irin wannan, akwai buƙatar mu gode wa Allah. Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ka sa 'ya'yansu, sanda 'ya'yan za su zama marayu, Allah ka kula musu da 'ya'yansu. Abin da muka tara a wannan majalisi daga sanda muka fara tafsiri zuwa jiya, kwana 17 aka yi ana neman gudunmuwa a wannan wuri. A wannan kwana 17, abin da kuka ba da gudunmuwa kuka tattara, an samu kuɗi naira miliyan 40 da naira 174,000. Zan maimaita, naira miliyan 40 da naira 174,000. Kwamiti ta ga cewa akwai buƙatar ta fara yin aiki na farko, shine tallafawa wato waɗannan marayu da kayan abinci da kuma tufafi da kuma kuɗin ɗinki. Ya kamata sadakar da kuka bayar a siya musu abinci, a fara ba su, su fara dafawa suna ci a Ramadan kamin bayan sallah, saboda Allah ya ƙara kaurara ladarku. Wannan yasa kwamiti ta ce ya kamata ta yi wannan. Na biyu kuma, ta ba da marayun dama, ta ba su dama yadda za su iya kai ɗinki, a iya ɗinka musu kayayyakin kamin ranar sallah don su saka su ma a ranar Idi. Wannan yasa kwamiti ta siyo shinkafa wacce ta yi oda buhu 25 kg, kowane maraya za a ba shi buhu ɗaya, saɓanin yadda wasu wurare mukan gana ɗan ba da kwano biyu, kwano uku. To maraya ya yi kinkimi buhu ya tafi da shi gida. Saboda haka ta odar shinkafa buhu 1,500 a kan naira 16,700 kowane buhu 25 kg. Wannan ya sa jimillar kuɗin da ta kashe, ta kashe naira miliyan 25 da naira 50,000. Sannan kwamiti ta wa marayu tufafi na shadda da kuma turame na atamfa guda 1,500 akan kuɗi naira miliyan 5 da 124,000. Sannan kwamiti ta zartar za ta ba su kuɗin ɗinki naira 5,000-5,000 kowane maraya, yadda zai ba tele masa ɗinki har ya samu abin da zai dan sai takalmi wanda zai saka da yar hula haka da zai ɗora, yadda zai fito shi ma complete. A wace rana? A ranar sallah. To wannan ma kwamiti da ta ba su 5,000-5,000 ta kashe kuɗi naira miliyan 6 a wajen wannan aiki. Aikace-aikacen da kwamiti ta yi da kuma sayo kayayyakin da aka yi da ɗauko kayayyakin da transport nasu da kawo su, wannan a farashin da suka saya daga kamfani, da sauran aikace-aikace da kwamiti ta yi, ta kashe kuɗi naira miliyan 2, shi ne ya zama miliyan 38 da 174,000. Kenan a cikin kuɗaɗen da muka tara miliyan 40, Mun murƙushe miliyan 38, abin da aka murƙushe wa marayu, da 174,000. An gane lissafin? Kenan har yanzu muna da sauran kuɗi da ya kai miliyan 1 da wani abu a cikin asusun marayu. Miliyan 1 da ko 200,000 dai haka. Ina ji shi ne abin da zai saura daga miliyan 40 ko da naira 100,000. To abin da zai saura kenan, shi ne abin da ya saura a kwamitin marayu. To amma ba mun gama aiki ba ne, aikin yanzu aka fara. Idan ba ku manta ba, muna da ɗalibai guda 120 da muka saka a makaranta. Da muna da ɗalibai guda 100 da muka saka a makaranta. Ɗalibai guda nawa? Guda 100. To yanzu ko muna so mu ɗauki ɗalibai guda 120. Ɗaliban nan guda 120, abin da za a biya musu kuɗin makaranta shine naira 50,000 50,000. 50,000 50,000 sau 120 ya zama nawa? Ya zama miliyan 6. Ya zama miliyan 6. Abinda kwamiti za ta yi mana ƙarin bayani, ɗalibanmu guda 100 da suke makaranta da muka biya musu bara, a kan su ne aka ƙara guda 20 suka zama 120, ko sabi ne waɗanda aka ɗauka? Sabi za a ɗauka. To ai bajet ɗinku bai cika ba, domin su ma na baran yanzu za su tafi aji biyu, za a biya musu kuɗin makaranta. Haka ne? Ya kamata ya zama wannan ya capturing a bajet naku. Yanzu guda 120 ne waɗanda aka tantance, waɗanda za a sa a makaranta, za a biya musu 50,000 50,000. 50,000 50,000 sau 120 zai ba mu nawa? Zai ba mu naira miliyan 6. In Allah ya yarda za mu samu wannan kuɗi kuma za mu biya daidai Ubangiji. To daga nan akwai marayu mata, akwai tallafawa zaurawa iyayen marayu, zaurawa iyayen marayu. Abin da ke faruwa bara, akwai abin da kwamiti ta yi wanda muka ji daɗinsa. Su iyayen marayu waɗanda ake taimakawa, akwai buƙatar su koyi sana'a, domin tallafin da za mu yi musu a Ramadan ba zai iya riƙe marayun ba. Ba sani ko an gane me nake nufi. Amma idan aka koya musu sana'a, aka ɗan ba su ɗan tallafin jari, zai ɗan raka su kamin ran da za mu wayo da Ramadan mu ce za mu ba su gudunmuwa, za su samu ɗan wani abin da a cikin shekara zai rinka ɗan taimakawa. To bara sun tara iyayen marayu mata, sun musu wato kaman semina na koyar da sana'a. Ina fata fahimci wannan. Sannan suka zo nan masallaci aka yi taro, suka ɗan ba su tallafi. To wannan ma suna so a wannan shekarar su ƙara yin irin wannan program, saboda mun ga amfanin su, amfanin program ɗin. Wanda a wannan program iyaye mata marayu da ake targeting za a tallafa musu da naira 50,000 50,000. Za a ɗauki guda 30 domin wannan program. Kenan kuɗin ya zama naira miliyan. Bara mun aurar da guda 20. Bana kwamiti marainiya mace nawa take targeting? Bana ma tana targeting marainiya 20. Bara kowace marainiya an mata kayan ɗaki na naira 300,000. Naira 300,000 sau 20 zai ba da miliyan nawa? Zai ba da miliyan 6. To wannan shi ma yana daga cikin carry over da bana ma muna so za mu yi wannan, Allah madaukin sarki ya amince. Sanadiyar wanda muka yi bara a nan, shugaba ya koma jihar Adamawa, ya ce can sai ya aure da guda 20 shi ma. Kuma aka aure da guda nawa? Guda 20. To akwai wani abu da ya faru ɗazu da ya ban sha'awa. Da aka yi program na hadda Alƙur'ani mai girma a Kazaure, an samu marayu mata guda biyu da sun haddace Ƙur'ani izu 60, kuma marayu ne mata. Ɗaukan nauyin su program ɗin ma daga ofis shugaba ɗauki nauyin program ɗin nasu. Ba magana wa zai aure da su ba ne, shugaba ce duk wata mare ne da ta haddace Ƙur'ani mai girma daga yau Izala ce uwarta da ubanta. Shugaba ce ya ɗauki nauyin aurar da waɗannan marayu kuma ya aurar da su. Ya ce to ya ba da sanarwa a yau, Duk inda aka samu marainiya a Najeriya, ko a wace jiha take, ko Bahaushiya ce, ko Bafulatana, ko Babarbara, ko Bayarabiya, ko Inyamura, in dai marainiya ce musulma kuma ta haddace Qur'anin izo 60, to danginta da ƴan uwanta su sa rana aurenta duk ran da suka ga dama. Abin da muke buƙata, a turo mana, a ba mu notice na sati 2. A sati 2 nan mun shirya, in Allah ya da shugaba ce zai aure da ita. In dai marainiya ce a Najeriya gaba ɗaya, ko daga wace jiha take. Ya ce ba zai yiwu marainiya ta haddace Alƙur'ani mai girma a kasa aure da ita ba, kuma a ƙasa da take cike da musulmi irin Najeriya. To muna addu'a Allah ya ƙara wa shugaba lafiya kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Ku da kuke ba da gudunmuwa ake waɗannan aikace-aikace, Allah ya ƙara buɗa muku ƙofofin da za ku ci gaba da wannan. Yanzu abin da ya saura bajet na kwamiti da muke buƙata, in Allah ya daga nan zuwa ƙarshen Ramadan mai yi kobarin domin wayannan aikace-aikace, shine naira miliyan 18,500. Ya kamata ku cika ya balance naira miliyan 20. In Allah ya yarda, daga nan zuwa sanda za mu rufe tafsiri, in Allah ya yarda, muna fata Allah ya ba mu ikon haɗa wannan kuɗi naira miliyan 20 wanda za mu aurar da waɗannan marayu mata, sannan iyayen marayun nan da za a yi wa training a ba su jari, su ma ya zama an samu daman yi a cikin nasara. Sannan marayun nan guda 120 da za a sa a makaranta, mu biya musu kuɗin makaranta. Sannan akwai na bara su 100, su ma bara an biya musu na shekara ɗaya ne 50,000 50,000. To su ma za mu kashe musu 50,000 a wannan shekara mai zuwa tare da wayannan. In Allah ya da Allah zai ba mu abin da za mu yi wannan. Allah ka ba mu ikon wannan aiki. Allah ka ba mu ikon yin wannan aiki. Allah kar ka karɓe wannan aiki daga hannunmu. Allah ka bar mana mai tayi har sanda za mu mutu mu koma zuwa gare ka. Ya ku bayin Allah, wallahi in kana son maƙwabtaka da annabi a aljanna, kawai ka taimaki maraya. Ba wai magana ka shiga aljanna ake ba. A aljanna ma da wa za ka yi maƙwabtaka? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina rantse muku da ubangijin al'arshi, a duk ayyukan alheri da muke gabatarwa a wannan ƙungiya, ba inda na fi hango mana aljanna kusa-kusa kamar taimakon maraya. Wallahi duka aljanna a nan nake hango ta. In akwai inda na fi sa ran Allah ya ba mu aljanna kusa-kusa a cikin sauƙi, Allah ya sauƙaƙe mana aljannar, a ƙiyama mu shiga aljannar ba tare da balahira ba, muna zuwa VIP treatment a ce mu wuce aljanna, wallahi ta wajen taimakon maraya nan, ta nan nake hangota. Wataƙila sauran aikace-aikacen za su zama ƙarin daraja a gare mu a cikin aljanna. Allah ya muku albarka, Allah ya wa dukiyarku albarka, kada Allah ya bari ku gaza. Yanzu nan DJ yake gaya mun wani bawan Allah ya halarci taron da aka yi ɗazu na ba da gudunmuwa, kuma yana jin ana cewa har yanzu akwai sauran carry over na aikace-aikace da ba a gama ba. Ya ce to a wannan carry over ɗin shi yake so ya fara ba da gudunmuwa. Yanzu ya aiko da gudunmuwar kuɗi dala Amurka dala 500, ya ce a sa a cikin kwamitin marayu. Najeriya nan da naira ma ke wahala, ga wani yana ba da dala Amurka yana cewa a ba maraya. In ba imani ba, me ke kawo wannan? Ka tambayi alhazai masu zuwa umra ko kuwa da suke kamin su ga dala. A miƙa wannan zuwa kwamitin marayu. Shugabanmu na kwamitin marayu, Alhaji Abdullahi Matawallen Digi, Matawallen Izala, Matawallen Sunna, Matawallen Marayu, akwai tsammanin yau ɗin nan zai tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Zai tashi zuwa ina? Ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin umra. To muna addu'a Allah ya kai shi lafiya, muna addu'a Allah ya tsare mana shi, ya dawo mana da shi lafiya, da dukkan sauran yan uwa waɗanda suka wuce da waɗanda suke kan hanya. Shi kansa shugaba yana kan hanya ta wucewa, muna addu'a Allah ya kai shi, dawo mana da shi lafiya. Da alarabomi mahaddatan Alkur'ani mai girma, ciki hadda Alarama Ahmad Suleiman, amma dai an ce ya tafi yau ne da jirginsa zai tashi, ya ce wallahi ba zai iya tafiya ba tafsiri ba. Ya ce kowa ɗan tura shi gaba kaɗan ko kuma ya haƙura da umrar. To shi ne aka ɗan tura shi, aka ɗan ƙara masa kwanaki kaɗan. Muka ce alaran ma kar ka haƙura da umrar nan, ka je ka ƙara roƙo mana wasu alheran duniya da lahira. Shi yana ganin wannan aikin da ake yi muhimmancinsa shi ma bai gaza muhimmancin umran ba. Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Akawun na kwamitin marayu shine 000 455 3753, 000 455 3753. Banki Jaiz Bank, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Waɗanda suka halarci rabawa marayu gudunmuwa da tallafi da sun ga abin ban tausayi, sun ga abin ban tausayi. Yara ne ƙanana, yara ƙanana, wani shekara 7, wani shekara 6, wani shekara 8, wani shekara 10, shine babba babba, wani ma shekara 3. Kai da ka ga yaron ka san maraya ne, ba sai an gaya maka ba. Kai da ka ga yaron ka san wannan yaron bai da uba da ke kula da shi, baka da buƙatar wani ya gaya maka. Akwai wanda ya zo da ɗan minti haka yana tsotsa. Shugaba ya kalle shi cikin raha ya ce, kai baka azumi? Wani aku sai ke ce, shugaba, wannan marayan yaushe ya samu abin da zai yi suhur ma, balle abin da zai buɗe baki, balle ya azumi? Ku ji wani abin tausayi. Ana maganar maraya me zai ci bai da shi, ba maganar wa zai masa ɗinkin sallah ake ba. Ran sallah sai dai ga masu iyaye sun fito su yi wanka, sun sa sabon kaya, iyayen suna ɗaukar su a motoci, wasu a babura, wasu a daidaita sahu, wasu iyayen sun riƙe hannun 'ya'yansu, ana tafiya zuwa ina? Masallacin idi. Shi da tsohuwar rigarsa da ya yi shekara da ita ko wanke ta bai ba, bai ma san ta ina zai fara shiga cikin jama'a ba, sai dai zauna gida ya ta kuka. Ba abin da ke kawo fushin Ubangiji kama ce ga maraya yana kuka ya rasa ya zai. Ba abin da za ka burge Allah kamar ka sa maraya dariya, ka sa maraya murmushi, ka sa maraya fara'a, ka sa haske a fuskar maraya. Shi kuma Allah abin da za ka yi ka burge shi kenan. A sanadiyar wannan wani bala'in da wasu daga cikin mu ke ɓantaro mana sai Allah ya tare mana. Tunda bala'in nan dai masu ɓantaro shi suna nan, masu fusatar da ubangijin nan suna nan, ba fasawa suka yi ba. Albarkar wa'annan marayun da muke taimaka, Allah sai ya canja mana fushin ya koma zuwa ga yaddarsa. Allah sai ya canja mana azaba ta koma zuwa ga rahama. Albarkar wannan sai Allah ya gyara mana shugabanninmu da muke korafi a kansu. Allah yana iya sa imani da tausayi a cikin zuciyarsu. Allah yana iya kama hannunsu ya ɗora akan shiriya, ya nuna musu menene daidai. A sanadiyar wannan da muke yi, iyalanmu da muke complain a kansu da korafi kullum, Allah yana iya gyara mana zukatansu. A sanadiyar wannan tallafi da muke wa marayu, matasanmu da muke korafi sun zama hatsari da barazana ga al'umma. Idan ka ga gungun matasa hankalinka ya tashi, ka rinka tambayin me ke faruwa. Allah yana iya gyara mana su, ya gyara mana zukatansu, su zama masu tausayi da rahama, ba su zama bala'i ga al'umma ba. Albarkar wannan taimakon da muke yi wa maraya, bala'o'i na girgizar ƙasa da muke ji a wasu ƙasashe, Allah yana iya tsare mu. A sanadiyar irin wannan tallafin, musifu da annoba, muna ganin yadda corona ta zo ta firgita duniya, duniya gaba ɗaya ta ruɗe. Muka ce mu yi ta sadaka, mu yi ta karanta Ƙur'ani, mu taimaki marayu. Allah ya kawo sauƙinta a Najeriya ko bai kawo sauƙinta ba? Mu wahalar da muka sha Najeriya ta 'yanci da corona ne, ba corona ba, madakin corona, akwai madakin gobara. To mu su madakin gobara ne suka ba mu wahala. Amma ita koronar Allah ya kawo mana da ita da sauƙi. To mu ta wannan aikin, Allah ba zai daina kawo mana sauƙi ba. Allah mun gode maka. Allah rama, ina muka kwana?
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
To kai su ta kabaro.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Allah ya ce idan lazina kafaru, lalle kafirai, yunfiquna amwalahum, suna ciye da dukiyarsu, suna kashe kuɗi inji Allah. Suna ɗiban dukiyarsu su ciyar, ba sa tsoro, ba sa fargaba. Wahala suka sha suka nemo dukiyar, amma za su iya ɗaukar dukiyar su ciyar don me? Liya suddu an sabilillah, don su tara hanyar Allah. Allah ya ce kafiri ko nawa zai iya cirewa a kuɗinsa don ya yaƙi musulunci.
Idan kafiri zai iya cire kuɗinsa ya yaƙi musulunci, kai musulmi me kake da ba za ka iya cire naka ka gina musuluncin ba? Idan kafiri zai iya cire kuɗinsa ya kashe ko nawa don ya haddasa wa musulunci matsala, kai musulmi me kake ba za ka iya cire kuɗinka ka share wa musulunci hawaye ba? Me kake yi a aikin banza da in kafiri yayi nan ba lada, ya je lahira a babbaka shi, amma ya cire kuɗinsa yana kashewa ba ji ba gani? Kai kuma idan kai a nan Allah ya sa maka albarka, a kabari rahamar Allah ta lulluɓe ka sanda ka fi koyaushe buƙatar ta. Bayan wannan, a ranar tashin alkiyama ya baka aljanna, amma ka kasa cirewa ka taimaki addininka. Da an maka magana sai kaman wayo za a maka, kana nan kam kyakkyam kam kam. Ina tabbatar muku yadda kaɗan daga cikin masu arzikin mu ke cire dukiyarsu su taimaki musulunci, da sauran majoratin ma suna yin haka, wallahi da musulunci bai da matsala. Kai, ni ina ganin a nan Najeriya, inda masu halinmu da manyan masu arzikin Najeriya, waɗannan da in za a yi zaɓe ake yawo da buhunan dala, idan za a yi primary election ake wa delegates ruwan dala, a zo da dala buhu-buhu, delegate yana ɗaga haɓar rigarsa ana sa mashi dala, 'yan jam'iyya ana ɗiban dala, duka jam'iyyun kuma karkace jam'iyya kaza banda jam'iyyar kaza, ake fasali. Wallahi da za su yi Islam haka, primary election da aka yi jam'iyyun siyasa a bana, a wannan zaɓen, kuɗin da aka kashe, dalolin da aka kashe, waɗanda musulmai suka ciro suka kashe, da za su ciro wannan kuɗin a kashe wa da'awa, in Allah ya yarda, ban ce muku duka ba, amma kashi 90 cikin 100 na arnan Najeriya da sun karɓi kalmar shahada. Ina tabbatar muku da cikin taimakon Allah mu musuluntar da su. Babu kaman arnan kudu, kudun kudu, south south, ba masu sha'awar musulunci kamar su. Su nema kawai suke a ɗan haska musu da toci su karɓi kalmar shahada. Shi yasa in muka je aka yi wa'azi na minti 30, aka yi wa'azi na awa 1 ko awa 2, to sai an yi awa 2 ko awa 3 ana karɓar masu musulunta. Matsalar bayan sun musulunta, ɗaukan nauyin maluman da za a ajiye su ci gaba da ilmantar da su. Akwai wanda NYSC ya je, NYSC, yana da aboki, ranar abokin ya ɗauke shi suka je gidansu. Da lokacin sallah ya da yake shi musulmi ne, ya ce zai yi sallah. Abokin ya kawo masa ruwa ya alwala, aka kawo masa tabarma, kafet, ya shimfiɗa, ya fara sallah. Ashe mahaifin abokin nasa yana gefe yana kallon wannan musulmi ɗan NYSC tun daga sanda ya fara alwala har sanda ya gama, har sanda ya kabbarta sallah. Sai ya kira ɗan nasa, abokin wannan musulmin, sai ce, ka san arewa babu zafi kamar mu nan, nan zafi ake sosai. Da wannan wanke wanke hannu nasa da yake, ku kai masa ruwa ya wanka mana ya ji sanyi. Shi ya ɗauka zafi ne ya dami wannan musulmi da musulmi yake alwala. Sai ce ai ba zafi ne ya dame shi ba, alwala yake. Ya ce menene alwala? Sai ce shi musulmi ne, su musulmai idan za su yi sallah, za su yi prayer, to za su wanke gaɓoɓinsu tukunna kamin su yi. Ya ce yanzu prayer zai ce shi yasa ya wanke gaɓoɓinsa. Sai tsoho ya tsaya yana mamaki. Da aka masa shimfiɗa shimfiɗa, ya kalli alƙibla, ya kabbar harama. Tsoho yana kallo, ya ga wata irin natsuwa a jikin mai yin sallar nan da bai taɓa ganin irin ta ba. Ya ga yadda ya je ruku'u, yadda ya ɗago, yadda ya je kai goshi yawa Allah sujada. Ya gama sallah ya sallama, sai kira ɗansa ya ce kawo mun abokin kan nan. Sai je ya zo da abokin, sai ce da Allah addinin kan nan ina so in shiga, gwada mun yadda zan yi. Ba wanda ya masa wa'azi.
Shi kuma ɗan ya ce, to baba, in zaka musulunta mu musulunta tare mana. Da aka faɗa uwar ta ce, to ai ta ba za a bata ba, ita ma hada hada ita. Sai ga uwar da uban da abokin duk sun karɓi kalmar shahada saboda sun ga musulmi na sallah. Ya kake ce min in aka je ana da'awa ana karantar da wa'annan ka ce ba za su shiga addini ba? Ran da muka je wani gari Nowa a cikin jihar Rivers, wallahi muka yi alwala tun muna sallah arna suka fara shiga sahu ana sallah da su, ko kalmar shahada ba ba su ba. Abinda suka gani kawai yadda aka daidaita sahu da yadda aka yi alwala aka zo aka daidaita sahu, liman shi kaɗai ya wuce a gaba, an yi sahu sahu a bayansa, kowa a natse, ba mai motsawa sai liman ya motsa. Liman ya kabbar harama ya ruku'u, sai su ga mutanen nan gaba ɗaya kamar da remote control, gaba ɗayansu su yi ruku'u. Idan liman ya ɗago, wallahi arna haka suka fara kutsowa cikin sahu. Wata kanta haka a buɗe, firgisiti hakan nan, da ɗan miniskirt ɗinta, kawai ta kutsa cikin sahu. Wani malami ya tare ta, ta ce, "Why now?" Shi ne kalle ta ya ce, "You are bareheaded, your head is not covered." Ta ce, "Oh God, Priscilla, borrow me your handkerchief." Sai aka bata aron wani hankici, ta kulla abin da zai kullu, ta furmutsa cikin sahu. Ya za ka ce min waɗannan? Akwai garin da muka je, sarkin garin a tsakiyar ruwa ya ce, "Ku zo zan ba ku fili ku gina Muslim church." Bai san sunan masallaci ba. Ya ce, "I will give you land. Land is very expensive here. It's very scarce. But I will manage. I will give you land to build Muslim church." Sai wani ya ce, to ya kai ba musulmi ba, yadda fili ke tsada a nan garin, bala'in tsada fili, ka iya ba da fili a gina masallaci, kai ba musulmi ba? Ya ce, "Well, I observe wherever you see Muslim church, the place will develop." Wai shi abin da ya sa ya lura, duk inda aka gina masallaci Allah zai kawo albarka wurin ya ci gaba. Saboda haka yana so a gina masallaci a garinsa don Allah ya kawo albarka garin, garin ya ci gaba. Yanzu wannan akwai wahala ka bashi kalmar shahada? Menene matsalar? Suwa za su ɗauki nauyin maluma da da'awa, a je waɗanda mutane a karantar da su, a ilmantar da su, a ɗebo 'ya'yansu, a kawo su, a sa su cikin makarantu, a koya musu ƙur'ani? Allah ka gafarta wa sarkin Dutse Alhaji Nuhu Sunusi. Allah ka lulluɓe shi da rahama. Yana daga cikin waɗanda suke da passion a cikin sarakunanmu na yadda za a ɗauko waɗannan mutane a kawo su arewa a ilmantar da su. Na je Dutse, na ga irin waɗanda ya ɗauki nauyi, na ga waɗanda sun haddace Alƙur'ani mai girma izo 60 a kansu. Wasu sun yi digiri a jami'ar Bayero sun karanta addinin Musulunci. Wasu an nemi alfarma sun tafi Saudiya da Azhar domin su nemo ilimi. Me kuke tsammani waɗannan kuɗaɗe da ake kashewa da za a gutsarawa da'awa, a ɗauki nauyin maluma su kewaye ƙauyukan nan da lungunan nan gaba ɗaya? Gwamnatin Najeriya ma da ta huta da rikicin masu ɓantare mata bututun man fetur. Wanda ya karanta musulunci, ya san musulunci, ya san addini, zai je fasa bututu? Kuɗaɗen da take kashewa kan tsaron nan, da mu ta kawo kuɗin muka je muka yi wa'azi, muka yi da saƙon Allah, muka musuluntar da su, da yanzu an samu security a wurin. Ga matasa nan a shirye suke. A nan a gabana ina kallon matasa, na san sama da guda 30. An muka ce daga nan a wuce Fatakwal, daga nan za su kama hanya, ba sai sun koma gida ba. Yadda Ashabul Kahfi daga kan hanya suka yi tazarci, haka za su yi tazarci. Suwa za su ɗauki nauyinsu su je su yi wannan aikin, su kula musu da iyalansu a nan? Kai da kake da arziki, ka ɗauki nauyin da'awa a je a yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce, "Man jahaza gaziyan faqad gaza, wa man khalafa gaziyan fi ahlihi faqad gaza."
Soja zai je bagen daga a kara, kai baka da halin da zaka je. In ka ɗauki nauyin soja guda ɗaya ya tafi aka yaƙin da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ma da baka je ba, tunda ka ɗauki nauyin soja ɗaya, kai ma da kai aka shi. Boca da Allah zai sa a yi ta lada da aljanna a raba wa wa'annan sojojin musulunci, kana kwance a gida da kai za a raba. Wa man kalafa gaziyan fi ahlihi faqad gaza. Sojan musulunci zai tafi yaƙi, kace to banda abin da zan taimaka maka, amma dai matanka da 'ya'yanka da suke nan gida ka bar mun su, zan ɗauki nauyin cefanen su har da zaka dawo. Manzon Allah ya ce kai ma za a rubuta sunanka cikin wayanda aka yi jihadin tare da su. Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum fi sabil liyasuddu an sabilillah. Kafirai suna cire dukiyarsu a ɗauko ɗan bushara tun daga Italy, bature daga Italy a kawo shi Afirka. Sai ka je ƙauye a jihar Kano ka same shi. Wasu ne suka cire kuɗi suka bayar aka turo shi. Sai ka shiga lungu a jihar Katsina a ƙauye ka ga bature da jan kunne yana ba da bushara. Sai ka je jihar Kaduna, akwai makaranta da aka yi a Kaduna Ahlus Sunna a wani gari Kafin Allah Gaba, saboda yadda suka mai da wurin sansanin kiristantar da bayin Allah, Izala ta je ta gina makaranta a wurin, ta mai da shi sansanin musuluntar da wanda ba musulmai ba. Makarantar tana nan, duk shekara ƙungiyar Izala ta jihar Kaduna sai ta yi bajet ɗin abin da za a tallafa mata. Yanzu haka 'ya'yan waɗanda suka musulunta, idan ka musulunta sai a ɗauko 'ya'yanka a kawo su makarantar, an ɗauke maka nauyin karatunsu, sai a ɗauke ka kamar yaron shi ma ya zama kamar maraya. Allah ka gafarta Sheikh Tukur Isa, ka lulluɓe shi da rahama, shi ya zo da wani initiative. 'Ya'yan marayu na waɗanda suka musulunta duk an kawo su makarantar, da ma 'ya'yan marayu musulmai a nan ake ba su abinci bodin ne, da ci da sha da tufafi da komi, ana ba su addini, ana ba su ƙur'ani. 'Ya'ya yara suna nan da dama sun haddace da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan daga Ingila za a tado mutum a turo shi zuwa nan ya zo yaɗa bushara, daga Italy, daga Faransa, daga Rum, mutum ya taso ya taho ya zo ya zauna a ƙauye isar da saƙo, nan ana ɗaukar nauyinsa, can ana lura da iyalansa. Dan me mu a nan cikin Najeriya ba za mu iya tada mutum daga nan zuwa wani wuri ba? Je nan jihar Neja ka ga abin da yake faruwa. Je ka shiga cikin duwatsun da ke tsakanin jihar Gombe da jihar Taraba ka ga me yake faruwa. Yanzu alhamdulillah an samu sauƙi, an riga an baza masu da'awa da dama, an musuluntar da su. Akwai garin da aka je, ran da aka fara yin da'awa a garin, sunan garin Mai Tuku, kamin gari ya waye mutum 111 sun karɓi kalmar shahada. Za a samu mutum a masa wa'azi ya ce to shi bai da damuwa, matarsa ne ke da matsala, in ta yadda a musulunta to shi ma yadda a musulunta. To yanzu sai a wuce wajen wa matar, a yi mata wa'azi. Can cikin taimakon Allah sai ta ce ta yadda. Sai a ce to ta yadda, ta yadda, shi kenan. Sai ka ga da mijin da matar da 'ya'yansu guda uku ko huɗu ko biyar duk sun karɓi kalmar shahada. Daga Gombe, kwamitin da'awa na ƙungiyar Izala na jiha muke tada masu da'awa suna shiga lunguna. Akwai ƙauyen da aka je aka samu wani tsohon masallaci da dutse aka gina shi, da dutse. Suke ba su labarin Sardauna ya taɓa shiga har ƙauye can tsakanin duwatsu. Za a yi tafiya kan dutse ta ban mamaki. Yanzu idan ka je ka ga yadda musulunci ya ginu, sunna ta karɓu, za ka yi mamaki. Akwai ran da nake magana, na je shugaban Izala na jiha yake cewa ai aka rama kalla za mu je za mu sake koma ƙauyen nan ka je ka ga abin mamaki. Ai yanzu idan ka je ka ga yadda sunna ta karɓu saboda da'awa da karantarwa da bayin Allah suka tashi suna yi aure. Kuma Sardauna ya taɓa shiga hannungu ya kai musu kalmar shahada. Damuwar mu ba ta ma'aikata ba ne, muna da da'awa workers. Damuwar mu shine sponsorship, waɗanda za su ɗauki nauyi. Wannan shine babban matsalar mu. Akwai masu arziki da suna so su taimaki addini, sun yi foundation foundation, amma da yake da tsari irin na Turawa da zamani suke amfani da shi, Sai zaman da da'awa irin ta grassroots ba ta cikin abin da ke cin moriyar kuɗaɗen da suke kashewa domin taimakon addini da al'umma. Wasu kuma an yi rashin sa'a, ba malaman suna kusa da su. Ba bala'i kamar kana babba ko kana arziki ba malamin suna kusa da kai. A rashin sa'a sai wani shirgegen malamin biɗa. Shi malamin biɗa kawai ka bashi kuɗi ka taimaki addini, domin shi shine musulunci. Shi kwakwalwarsa a kulle take, bai da initiative. Malamin suna ne zai gwada maka yadda zaka ka gina addini, ka taimaki addini. Shi yasa duk wani motsi na ya musulunci zai ci gaba, a ina kake gani shi? Sai wajen ahli sunna. Su waɗancan in banda taron zikirin su na shekara shekara ba abin da suka sa gaba. Shekara guda za a yi ana shiri, a ce bana sai mun tara mutum miliyan 3. Ya za a yi addinin yanzu bai masu kwakwalwar su a kulle take, ba su ma san me ya kamata su yi ba. Allah ya ba ku ikon ci gaba da taimakon addini. Allah ya wa dukiyar ku albarka. Allah ya ce fasayunfiquna, za su ciyar da dukiyar. Da Allah ko zaɓen nan da aka yi na baya sun ciyar ko ba su ciyar ba? Sun tara ko ba su tara ba? Cikin gida da waje. Council of wane ne wane ne, Council of Elders of Elisha, Council of duk aka tattaro malam. Allah ya ce fasayun fi ƙuna, za su ciya. Sun mata kunu alaihim hasara, daga ƙarshe ta zama asara a gare su. Allah ya ce sun mai gula burko, da ƙarshe sai a rinjaye su. Ya faru ko bai faru ba? Sun tara ko ba su tara ba? Ta zama asara ko ta zama asara ba? An rinjaye su ko ba rinjaye su ba? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya yi gaskiya. Allah ya ce wallazina kafaru, da daga nan matsalar ta tsaya da sauƙi, kafirai ila jahannama, zuwa wutar jahannama yuhsharuna, za a tattaro su ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba masu ba ma cikin masu shiga cikin wutar jahannama. Kamar yadda ya faru a yaƙin Badar, arna sun tara kuɗi, kafiran Makka su Abu Jahil, duk wani mai arziki sai da ya tattaro, aka haɗa runduna, aka ciyar da kuɗi da dukiya, raƙuma Allah kaɗai san adadin su, sama da raƙumi 1000. Kullum ma sai an yanka raƙumi 10. Amma duka Allah ya tarwatsa tsarin su. To duk sanda kafirai suka ce za su yi wa musulunci ƙofar rago, abin da zai faru kenan daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Mu dai abin da Allah yake so kawai ya ga musulunci da gaske mun riƙe musulunci muna yi. In mun yi wannan, sauran aikin mu barwa Allah. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا.
To kai su.
فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, domin Allah ya ware khabis daga tayyib, na ƙwarai daga na banza, lafiyayye daga wanda yake da matsala, tsarkakakke daga wanda ba tsarkakakke ba. Shine liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Wannan wata jumla ce Qur'ani ya amfani da ita. Idan kace zaka yi magana akan ta ita kadai, kalma kawai liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, idan kana bin Alqur'ani mai girma sai ka ga kamar layi guda biyu Allah ya shata. Akwai layin kabis.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء.
Allah ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah bai kasance zai bar mu'minai a halin da suke ciki ba. Kowa ya ce na yi imani, a ce to shikenan. Allah ya ce ba zai haka ba. Allah zai kawo wata jarabawa da zai girgiza al'ummar, hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, har sai ya ware kabis daga tayyib. Ashe a cikin mu'minan ma akwai me? Akwai kabis, akwai kabis, munafiki kenan. Akwai at-tayyib, shine mumini mai aqida.
A cikin masu imani kenan. Kun ga can a mutanen duniyan sai Allah ya ware kafirai, su ne mai kabis, mumine kuma su ne mai tayyib. To a cikin muminan kuma sai Allah ya ware munafikai, su ne mai kabis. Sauran masu imani gangariya kuma su ne mai, su ne a tayyib. A wajen aure maza da mata sai Allah ya ce alkabisatu lil kabisina.
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah ya ce alkabisatu, lalatattun mata, lil kabisina, Allah ya yi su dan lalatattun maza ne. Dan ƙwaya a nemo masa yar ƙwaya, mazinaci a samu fasika mazinaciya, ko dan bid'a a nemo masa yar bid'a wacce ta sha bid'a ta koshi, dan shi'a ya je samu yar shi'a ita mutu'a. Alkabisatu lil kabisina wal kabisuna, lalatattun maza su kuma lil kabisat, dan lalatattun mata Allah yi su. An gane wannan? Dan giya ne a samu yar giya yar wasa, ba ruwan shi da addini a samu shi babu ruwanta da addini. Dan disco ne a samu yar disco su ci gaba da tashewa har su wuce wuta. Dan banza ne a samu yar banza. 1 plus 1 is equal to 2. Wa ɗayyibatu, tsarkakakkiya mai karatun Alkur'ani da salatin Annabi, littayyibina, sai a samu tsarkakakke mutumin kirki mai karatun Alkur'ani yana wa Annabi salati, ba ta wasa da sallah, ga wani mara wasa da sallah, kullum tana cikin hijabi. To a samu mai imani mutumin kirki da ya san darajar hijabi. Ba za a ɗauki yarinya ga hadda, ga arba'un hadis, ga bugiyatu Muslim, ga hijabi, ga tarbiyya, ga addini, kawai zai samu tintirin ɗan giya wai saboda ubansa da ubanta wai abokai ne. Ran nan sun haɗu a Dubai, an ce to abin da za a yi, rake ya haɗa ta da ɗan Asabe, shi kenan kawai sai a zo a haɗa sauri. Ba ta inda suke kama, ba ta inda suke kama. Wa ɗayyibuna, tsarkakan maza su kuma me? Karka je ka samu wata fajira saboda kyakkyawa ce, kana nan mutumin kirki, ana yarinyar nan fa tana da matsala, ba ta da kamun kai, gayu ke da eh to ku kuna da matsala, kullum ana so a yi gyara ba kwa so. Jihadi nake so yi domin ina so in ceto. Ƙarya kake, ba jihadi da zaka yi. Wannan ta riga ta sha iskanci tun daga nonon uwarta, baka iya gyara ta. Ba mu hana ka ka aure kyakkyawa ba, amma samu mai imani. An gane karatu? Wajen abinci, wanne ne halal, wanne ne haram? Sai Allah ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Yayi gangaran.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Allah sarki.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Cikin ayyukan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa yuhillu lahum at-tayyibat, akwai ya halatta mana at-tayyibat, wa yuharrimu alaihim al-kaba'is, ya haramta mana al-kabis. Menene tayyib a abinci, menene kabis a abinci? Tayyib a abinci duk abin da ke da daɗi a baki kuma in ya shiga jikinka ba zai cutar ba, ya zama tayyib. An gane karatun? Kenan tuwon saman bita ɗayi, shinkafa ɗayi, taliya ɗayi, makaroni ɗayi, indomi ɗayi, ɗan wake ɗayi, alale ɗayi, ɗan gauda ɗayi, kato da lage, dambu. Ana rama ya ce kar a manta da ajandarsa, tuwon saman bita miyar kubewa ɗayi.
Mangwaro ɗayyib, gwaba ɗayyib, dabino ɗayyib, lemo, tangerine, grape. Me yasa ya zama ɗayyib? A baki akwai daɗi, a ciki kuma ba ya cutarwa. Menene kabis? Duk abin da a baki ba daɗi, a ciki kuma yana me? Cutarwa. Da wannan ne malamai suka ce hadda taba sigari ita ma ta zama haramun. A baki akwai daɗi, a ciki tana cutarwa ko ba ta cutarwa? Ta zama kabis. Kai ne da baka yi karatu ba, kana jira wai ina aya da ta haramta shan taba a Qur'ani, ko jira ke sai Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna Benson wa Rothmans wa mai filta wa mai zobe haramu. Wata lokacin ne sai Allah ya haramta taba. To baya karatu. Allah rama, idan za ku yi sadaka ko za ku ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Wala tayammamul khabisa.
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
Na'am.
واعلموا أن الله غني حميد.
Kai jama'a, takbir, a takbir, a takbir. Babanmu ne ya shigo, shi yasa nace ku kabbara, ku girmama Ubangiji. Ran da mai maganan Alhaji Baban Daidai Sarkiki. Baban Daidai din suna da yawa, amma babu Sarkiki a ciki. In aka ce Baban Daidai Sarkiki, to guda ɗaya ne, gashi a zaune a gaban wannan dattijo ne mai albarka. Wannan bawan Allah da kuka gani ya haifi 'ya'ya sun kai wajen guda 60. A cikin guda 60 ɗin wajen guda 40 bayan sun yi karatun Qur'ani kowa sai da ya digiri. Da muka tashi lissafa masu masters ko sai da muka lissafa wajen guda 20. Wasu a layinsu a Najeriya sai da suka kai kololuwa. Shi aikin shi kawai a taimaki maraya, a taimaki gajiyayyu, a taimaki masu rauni. Masallatai kuma in Allah ya daban da Ubangijin da ya halicce shi, babu wanda ya san adadin masallatan da ko ya gina da kuɗinsa, ko ya yi wasu masu arziki ya sa suka gina, ko wasu masu arziki saboda yadda da shi suka kawo suka ce babu so kowa ya sani, ga wannan je gina mana masallaci. Banda Allah babu wanda ya san masallatai adadin waɗanda wannan bawan Allah ya yi. Aikin haji da umra kuma to sai ka ƙirga da yawan shekarunsa, in ya faɗa ma shekarunsa to sai ka ƙirga shi guda nawa aka yi. Wannan dattijo muna addu'a Allah ya kara masa albarka. Shine mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙungiyar Izala ta Najeriya baki ɗaya, sannan shugaban kwamitin marayu na jihar Jigawa, sannan masoyinmu na amana. Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Alarama, sadaka ma in zaka yi aka ce kuɗin ka ba da ɗayyib, su ne kuɗin halal, kada ka ba da kabis, su ne kuɗin mai haram. In zaka cire zakka ta gona to ka dubi masara lafiyayya ko shinkafa lafiyayya, ita ce ɗayyib ka bayar. Kar wacce ta tsimbire ta zama shanshera ka ce zaka cire, ita ce me? Ita ce kabis. Kai alarama, hatta gonar akwai ɗayyib akwai kabis. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Wallazi kabusa.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Ina yi wa magajin rafi ta'aziyya ta rasuwar matar babban abokinsa Alhaji Aminu Dan Tata, ita ce Mama Rabi. Yau nake gani a jaridu cewa Allah ya karɓi rayuwarta a ƙasa mai tsarki. Alhaji Aminu Dan Tata dattijo ne daban da Allah ba wanda ya san hidimar da yake wa addini. Shi abin nasa ɗan adam bai ma iya kesta, banda Allah da ya halicce shi ba wanda ya san me yake wa musulunci. Wannan dattijo dukiyarsa ta share wa musulunci hawaye. Hatta university da za mu gina shi ya fara ba mu gudunmuwa. Muka je muka same shi a gida da injiniya Ashiru da shugaban ƙungiya da kansa ya jagorance mu da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Muka ce gashi za mu gina jami'a, mu talakawa mun tara, mun dora wa kanmu haraji, mun tara naira miliyan 200, muna ga ya kai mu je mu yi ground breaking mu fara aiki. Ba mu gaya wa kowa ba, kai muka fara zuwa, kai zaka fara gudunmuwa.
Ya ce na buɗe wannan asusu naku da kuɗi naira miliyan 500. Ya ce kuma yaushe za ku yi breaking ground? Muka faɗa masa, ya ce to yanzu za ku yi, ku zo karɓi miliyan 250. Watan da zai biyo bayansa ku zo karɓi miliyan 250. Miliyan 250 ɗin nan sai dai muka ji daram ala da ya faɗo ran da ya faɗa. Da aka shiga sabon wata, mun san bai Najeriya, yana ƙasa mai tsarki, sai muka ce to sai in Allah ya dawo da shi. Ashe yana can ƙasa mai tsarki din, bai manta ba, yana nan yana duba lokaci. Ranar tana yi sai muka ga daram, muka ce ka dawo ne? Ce a gari nan kusa da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ce amma kuma miliyan 250 ta faɗo daram. Ya ce to ai an ba Allah ne, ba a bata lokaci, ba sai yadda rayuwa take ba. Shi addinin kawai yake wa hidima. Allah ka ƙara wa Alhaji Ɗantata lafiya, Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka. Babban amini ne a wajen shi Magajin Rafi. Ko aikin haji in Allah ya yarda tare zaka gansu a shema ɗaya. Idan muka tashi neman albarka can zamu je mai gaisuwa a sa mana albarka. Allah ka ƙara musu albarka, ka ƙara tsare mana irin wayannan dattawa, irin su a cikin mu kaɗan suka saura. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.